أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya hada huskokinmu a wannan safiya mai albarka, safiya ta Litani, rana daga cikin ranaku da ake hau da aikin kirkinmu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka hau da aikin kirkinmu, Allah ka sa muna daga cikin wa'inda yake za yafe ma, wa'inda za a karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ka sa da mu a ciki. Ubangijin Allah ka yafe muna, ka ji tausanmu. Muna cikin watan Shawwal ko? Watan Shawwal yau yana da kwana nawa ma? Yau nawa? 19. Yau muna da 19 a cikin watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Kenan yau muna da 19th, kagan gobe 20. Wanda bai sita Shawwal ba, to ya san cewa kwanaki suna yin baya. Allah kara muna imani. Babu ko shakka muna jin irin mutuwa masu firgitar wanda ake yi wa'annan kwanaki, irin mautul faja'a. Ka gani a girshe a ce maka kai da mutum ne, amma kuma ya kwana bai tashi ba. Ina jin jiya muke samu wani labari, ɗaya daga cikin dandalin da muke cikin na unguwarmu, tsohon unguwarmu daga Mamobi, akwai wani daga cikin yayaninmu da matansa ta yi masa abinci na dare, aka ce abinci bayan sallar isha, ta yi kwana bata tashi ba. Kuma ita ta yi abinci, ita ta yi komai, kwana kusan wallahi bata tashi ba. Kai ka gani irin wannan, kai ma ka san kaman abin da daban tsoro. Kuma abin da ya faru ma wani zai iya faru ma kai kuma. Malai sai ko ba gaskiya ba ne, cewa ya faru ma wani bai gwada kai kuma ba zai iya faru maka ba. Ai shi wanda ya faru miki bai san ma zai faru mishi ba. Kuma kafin ya faru mishi ya faru ma wasu kafin shi. Ashe wannan yana gaya mana kaman kowanne cikinmu ya kwana cikin shiri ne. Wallahi wani malami ce ta'addadatil asbab wal maut wahidun, ko ba haka ba? Wato sabubban mutuwa daban-daban ne. Wani na kaji an ce ya kwana bai tashi ba, wani kaji an ce wai kuri ya ce yana masassara ne, a'a mura ne, mura ke damun sa mala, ai hospital pap ya mutu, ko ba gaskiya ba? Wani kaji an ce ya yi tutube ne ya faɗi, ya faɗi kusum shi kenan. Wani na yana cikin mota ne malam, traffic ya kama ya sai kenan, yana gina traffic ya ba da green ya wuce. Wallahi cikin an ba da traffic, traffic ya ba da green malam, ana ta fifi ya tafi a tafi, shi ke da malam kan stiya ya mutu, ko ba gaskiya ba ne? Duka yana nan muna gani, muna gani. Wannan duka wa'azi ne malam isa, ko ba gaskiya ba? Wannan wa'azi ne da ake gaya mana cewa ga wani fa traffic ya kama ya sai kuma cikin traffic ya mutu. Gashi nan kana gani malam, mutuwa masu firgitarwa, mutuwa masu firgitarwa, kwasam ka gana ce mutum ya mutu. To ashe wannan yana gaya ma cewa mutum yayi shiri a kowa yaushe, mutuwa na iya zuwa ja, mutuwa na iya zuwa ija shi a tafi. Shi yasa mutum ka kwana a cikin shiri. Shi yasa muke tuna ma juna, don kaka zo ka yi da ka sani, kaka zo kana ce da na sani, kuma lokacin da na sani nan bai da amfani. Allah kara mu da imani. Karatunmu na yau a cikin wannan littafi mai albarka, Talkhisu Sifati Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafin da aka takaita, aka yi summarizing siffan sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga kabbara zuwa sallama, kai ka ce kana gani ga Annabi yana sallah. Wato wannan littafi, ina jin satin da ya wuce mun yi bayani dangane da wasu ababen da yake suna da alaka da sallah. A cikin sallah akwai rukuni, a cikin sallah akwai wajibi, a cikin sallah akwai sharati ko, sannan a cikin sallah akwai ababen da yake sunnoni ne. To yana da kyau mutum ya gane a sallah menene sunna, menene farilla, sannan menene wajibi, sannan menene rukuni. Yana da kyau matsayinka mai sallah ka san waɗannan ababai, saboda rashin sanin waɗannan ababai na iya sa wani lokaci ka rushe rukuni, amma baka san ma ka rushe wani abu ba.
Malin ko ba gaskiya ba ne? Yana iya sa wani lokaci zaka gani alaman fila ma gaba ɗaya ma ka rushe shi, amma saboda kai baka sani wannan rukuni ba ne. Kuma mun yi bayanin me ake nufi rukuni, muka ce sallah bai yiwuwa sai dai da rukuni. Yadda ka sani ginin gan da muke cikin bai yiwuwa sai dai akwai ababen da aka hada aka gina su. To haka ita sallah akwai ababen da yake bai yiwuwa sai dai da su a sallah. To wani na iya rushe wani abu mai muhimmanci a sallah amma bai sani ba. Allah kara mana imani. To mun faɗi waɗannan ababai ne, Ridwan, ba domin komai ba, saboda a cikin karatuttukan mu za mu dinga kawo matsaloli, she mu ce matsala kaza sharati ne na sallah. Mun riga mun yi bayani sharati a baya. Da zarar mun ce sharati, ka san me ake nufi da sharati, sannan menene matsayin sharati a sallah. Allah kara mana imani. Farko daga cikin ababen da za mu doke dangane da ababen da ke da alaka da sallah a cikin wannan littafi da malam ya zo da shi shine istiqbalul ka'aba. Istiqbalu al-ka'aba shine wuskantar ka'aba. Menene matsayin wuskantar ka'aba a sallah? Wuskantar ka'aba a sallah yana daga cikin sharutan sallah. Kuma muka ce sharati shine wani abin da yake bai yiwa kai sallah sai dai da shi. Bambanci tsakanin rukuni da sharati muka ce shine me? Kagan sharati shi yana zuwa ne kafin sallah, amma rukuni shine wani abin da yake yana cikin sallah. Kamar yadda mutum bai iya yin sallah sai dai da alwala, ko ba gaskiya ba ne? To haka nan ne kuma ba za ka iya kai sallah ba sai dai ka fuskanci na Ka'aba. Ka gani, ashe kenan fuskantar Ka'aba sharati ne daga cikin sharutan sallah, saboda abu ne da yake yana wajen sallah ba cikin sallah ba. Allah kara muna imani, Allah kara muna imani, ya kara muna fahimta. To shi yasa menene hukunci dangane da fuskantar Ka'aba, sannan menene karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da haka? Malai ce na farko, iza kumta ayyuhal muslimu ila salah. Malai ce ya kai musulmi, idan ka tashi zuwa ga yin sallah, fastaqbilil ka'aba, ya ce ka fuskanci Ka'aba. Kai musulmi, idan da ka yi sallah, farkon abin da za ka yi shine me? Ka fuskanci inda Ka'aba take. Yace haisu kunta, duk inda ka kasance, ma'ana duk inda kake, ka yi ƙoƙari dai inda da ka yi sallah, ka yi ƙoƙari ka gane ta ina Ka'aba yake, kuma ka fuskanci inda Ka'aba take. Ma'ana ka fuskanci ko ta ina haka kawai, kana dai duban ko ta ina kana sallah. La, idan ka yi wannan babu ko shakka sallan ka bai yi ba. Matukar ka san kaman ga inda direction Ka'aba yake, she ka fuskanci inda ranka ya baka kai sallah, to babu ko shakka sallan ka bai yi ba. Ina fata jama'a sun gane ko? Allah kara mana imani. Malai ce wannan fuskantar Ka'aba fil fardi wa nafli, ya ce fuskantar Ka'aba ya shafi sawa mutum zai yi sallar farilla ne ko sallar nafila. Ko sallar farilla za ka yi ko sallar nafila ne, dole ne ka fuskanci inda Ka'aba take. Idan ka fuskanci inda ba Ka'aba ba kai sallah, sallar ka ba shi ciki. Alfa me yasa? Saboda ka bar sharati daga cikin sharutan sallah. Yin sallah ba tare da an fuskanci Ka'aba ba, sallan bai yi ba. Allah kara mana imani. Salo, ka fahimta ko? Shi yasa fuskantar Ka'aba yana ɗaya daga cikin sharuta daga cikin sharutan sallah. Malai ce sawa sallar nafila ne ko sallar farilla. Malai ce wa huwa rukunun, ko da ke ni na yi kuskure. Malai ce wa huwa rukunun. Kai, Malam Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, a wannan littafi shi ya ce ma fuskantar Ka'aba rukuni ne daga cikin rukunonin sallah. Ka gani na ce sharati ko? Akwai malaman da yake so sun lissafa fuskantar Ka'aba daga cikin sharutan sallah, amma Malam Albani a fahimtar shi a nan yana kallon fuskantar Ka'aba yana cikin sallah ne, domin a cikin sallah mutum zai fuskanci Ka'aba, ko ba haka ba ne? Ba wai kafin ka yi sallah ba, a cikin sallah za ka fuskanci. Shi yasa Malam Albani ya ƙirga wato fuskantar Ka'aba yana daga cikin ainihin wato rukunonin sallah. Kenan yadda ka sani bai yiwa a yi gini sai dai da block, sai dai da cement, sai dai da kasa, sai dai da duwatsu. To haka nan ne sallan mutum ba zai ginu ba sai in ya fuskanci Ka'aba. Allah kara mana imani. Ubangijin Allah kara mana fahimta. Malai ce fuskantar Ka'aba rukuni ne daga cikin rukunonin sallah allati la tasihu salatu illa biha, wanda yake sallah bai yiwa sai dai da shi. Allah kara mana imani. Ina fatan mun fahimci wannan na farko ko? Sannan abu na biyu, malai ce wa yaskutu, amma sai dai fuskantar Ka'aba akwai lokacin da take tsaraya.
Akwai lokacin da huskantar Ka'aba yake iya faɗi akan mutum, ma'ana ba lalle sai mutum ya huskanci Ka'aba ba. Akwai lokacin da yake tana saraya, ma'ana tana iya faɗi daga barin mutum. Malai ce wa yaskutu al-istiqbalu anil maharib fi salati al-khawf. Malai ce wato huskantar Ka'aba tana fadiwa akan mutumin da ke sallah a cikin yaki saboda tsoro. Mutumin da an je field of battle, an je ana yaki, Allah kiyaye mu da yaki, Allah ka kiyaye mu da yaki, Allah ka kiyaye mu da yaki. Dungar rokan da ake yaki, Allah ka musu kwanciyar hankali. Irin su Palestine yadda ake jefa bomba ana fada kowane time. To kaga wannan fitina ne, Allah kiyaye mu da fitina. Da irin su Boko da ake ta rigima da gingimu kwana kwana ayi rigima a bari. To muna fatan Allah ka mu da ƙarshen sa. To idan ya zama ana cikin lokaci na tsoro, ana yaki, ana ɗauki ba daɗe, to in dai mutum na cikin filin yaki a lokacin nan, Allah ya doke masa hukuncin wuskantar Ka'aba. Don mutumin da ke cikin yaki, ka gani, ba zai iya duban Ka'aba yana sallah ba, ai maki zai iya fito ko ina ya atake shi. To kaga sai Allah ya doke masa wannan nauyi. Ma'ana mai yaki yana iya fuskantar ko ina, yana cikin yaki kuma yana sallah. Malai saka fahimta, in dai mutum na cikin yaki an ce sallah ba doki mishi ba, saboda Allah wanda ke wurin aiki aka doki mishi sallah? Ban san ko fahimci wannan analysis ba. Ka samu wani na nan cikin aiki yake fa sai ce a'a, sai ni na kare sannan yi sallah. To ga wani yana cikin yaki, malam, arna ana ta buga, ana ta missiles, bomb, bullet, ko ina na ta zo ko ina. Malam, ga wuka kai ana ta jin karan wuka kai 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 kai. Amma duk da wannan Allah ce masa idan lokacin sallah ya kai ba sai ya kare yaki ba. A cikin yaƙin nan malam ya kabbaran harama kuma ya fara sallah, yana gudu da dokinsa kuma yana sallah. Saboda Allah, in dai mutumin da ke cikin irin wannan yanayi ba doki mishi sallah ba, saboda Allah kai da kake wurin aiki cikin office kana dan sign papers kawai sai ka ce a ni na yi busy, sai dai na kare sannan yi sallah. Malai sai ku fahimci analysis nan ba. Saboda Allah, da wanda ke cikin filin yaki yana jin karan wukake, yana jin missiles, yana jin bullet, yana jin bomb na taso ko ina, da wanda ke ofisinsa yana sign paper ya yi busy, saboda Allah waye kamata ce an doki masalla in ya kare sannan biya sallah? Su biyun ga waye kamata ce an doki masalla? Ai wanda ke cikin fili yaki ko wanda ke cikin ofis ya kamata ce an futar da shi, wanda ke ofis. Allah kara mana imani. Malam Salihu, waye kamata ce an futar da shi? Ai wanda ke fili yaki. Domin wanda ke fili yaki yana jin karan bomb da bullet da sauransu. Kai kana ofis, kai kana sign papers, sai ka ce wai a'a, ni na kare zan yi sallah. Saboda Allah, kai ma ka saka ma ba kai ma Allah adalci ba, ko ba haka ba ne? Ka saka ma ba kai ma Allah adalci ba. In dai wanda ke filin yaki ma Allah ya ce masa in lokacin sallah ya kai yayi sallah, to ina ga wanda ke ofisinsa? Ashe shi ne min babul aula mai kamata yi sallah, bai kamata ce wani abu ya hana shi yin sallah ba. Malai sai ko dai magana ba gaskiya ba ne. Allah kara mana imani, Allah kara mana fahimta addini. To shi yasa wato shi mutumin da ke cikin filin yaki an doke masa huskantar kibla. Ma'ana in dai mutum na cikin tsoro, Allah kiyamu da yanayi da tsoro, kamar yadda yake faru daga Boko, ka ji malam mutum ba kwanciyar hankali. To irin wannan na mutum na yi fuskantar ko ina, saboda kowane lokaci kana alert, kana duba ina attack ke zuwa, ko ba haka ba? Shi yasa kana sallah kai ka duba nan kai sallah kadan, kana cikin sallah sai ka duba nan, ana nan kuma ka tayar nan, ana nan kuma ka tayar bayan ka, kuma kana cikin sallah. Allahu akbar. Kaga an doki maka fuskantar me? Kibla. Ubangijin Allah kana mana imani. Sannan malam ya ce, malam ya ci gaba ya ce, sannan wato malam ya ce mutum na biyu da aka doke masa fuskantar kibla shine al'ajiz anhu, shine mutumin da yake ya kasa ya gane ina kibla yake. Kai ne ka tafi wani unguwa, ka san mutum na iya samun kansa wani unguwa, kila ya yi tafiya ne sai je samu inda yake ba musulmi, kuma ga yi kashe yana so ya yi sallah, shi ya rasa gane ta ina ma Ka'aba yake. Mala yana faruwa yi, musamman ma ka je bakonci wani gari, za ga na alama kila sai ka sa sajada ka fi sai ka sai a ce maka a baba ba wurin ba ne nan gani, ko ba ka ba ne? Yana iya faruwa. Shi ga kai kana gani kamar nan ne kibla, sai a ce maka ba wurin ba ne. To in dai mutum ya kasa samun wanda zai tambaye ina kibla yake, to a lokacin nan sai ya wuskanci inda zuciyar shi ya bashi. Kaga daga nan an doke masa dole sai ya wuskanci Ka'aba. Mutum na biyu kenan. Kaga mutum na farkon da aka doke mai fuskantar kibla shine wa? Wanda ke yaki. Allah kiyamu da yaki. Sannan mutum na biyu kuma wanda yake ya kasa ya wuskanci Ka'aba, ya kasa ta wani hanya ya bi ya kasa, shine ya rasa samun wanda zai tambaya a gwada masa.
Ko kuwa mutum na kasa fuskantar Ka'aba ne inda rashin lafiya ya sanani. Wani na an shi fida shi Korle Bu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Yana kwance malam gadon kwana inda yake na malam an sassa masa drips, yana kwance inda yake face nan ba kibla ba ne. Kaga wannan kuma ba mu ce by force shi mun tenish na wani wahala ne salo ko dai ba gaskiya ba, hospital ma ba su yadda. To ka gani irin wannan mutumin da yake ya kasa ya face Ka'aba, to dole ne yayi sallah akan wannan yanayi. Wannan kuma shine sakaci da muke samu su da Malam Isa. Zaka ga mutum bai da lafiya, shi gan ba damu a bari yi sallah ba. Shi a ce a wallahi yana cikin yanayi, a bai shi tukuna. Shi gan damuwar mu duka shine wai wallahi da safin gada bai ci abinci ba, amma dai sha koko kadan, ya sha koko kadan, batun koko ake yi, amma ba tambayan shi ya yi sallah ko bai yi sallah ba. Ko ba gane ba, ka ga mutum na kwance hospital one year, 2 year yana kwance, one years ko one year ko sannan 2 years ko, to shi kenan mun gyara turanci. Allah taimake mu. Daga mutum na kwance irin wannan tsawon lokaci, malam bai sallah ba, a zafar ba, alasar ba, asuba ba, magariba, wallahi wannan sallah duka sai an ja biya shi a kabari. Allah kiyaye. Shi yasa an kana da mai rashin lafiya yana kwance hospital, dole yi sallah matuƙar yana cikin hankalinsa, ba ya je koma ba ne. In ya je koma daban, amma in yana cikin hankalinsa kuma wani abu ne daban. Yana iya gane ku, ya gane kai, gane ni, ya gane wani, to yana cikin hankalinsa, dole ne ya yi sallah. Dole yi sallah a cikin yanayin da yake. Mun zo mu yi bayani yana da yi sallah insha Allah karatu mu na gaba. Jama'a kuna gane ko? Amma shi ba dole ba ne ya fuskanci Ka'aba. Yanayin da yake kwance za a yi masa alwala, in an yi masa alwala shikenan yana kwance yana sallah, yana sallah da kansa imai, ya yi ruku'i da idonsa, ya taso, ya yi sujada, ya yi kaza, to haka dai dinga yin sallah. Sannan shi mai rashin lafiya kuma zai hada sallah biyu a lokaci guda, a zafa da la'asar sai yi shi lokaci guda saboda bai da lafiya. Ya ba kuna gane ko? Saboda ya samu hutun kansa. Shi yasa wannan shine mutum na biyu daga cikin mutanen da yake an doke musu me fuskantar ina, fuskantar ainihin wato Ka'aba, shine wanda yake ya kasa ya fuskanci saboda rashin lafiya. Allah sa mu gane. Sannan kuma malai ce kalmari, kamar da muka bayani, kamar mai rashin lafiya wanda yake yana kwanci bai iya fuskantar Ka'aba, an doke masa. Malai ce au man kana fi safina, ko mutumin da yake ya kasa ya fuskanci Ka'aba kuma yana cikin jirgin ruwa, wanda yake yana cikin ship ko cikin plane. Ka san kana cikin aeroplane, plane na iya fuskantar ko ina. Shi ga ta musalla ya kai, kuma dole kai sallah a plane, dole kai sallah a cikin ship. To baka ce ma mai ship nan cincina a ship ta musalla yake, shi sa ka fuskanci Ka'aba mai sallah, ko dai zai yi ka faɗi baka iyawa. Ko ka je ka ce ma mai aeroplane na a ka 10 10 10 where the Kaaba is so that we pray. A bai yi, ka gane ko? To shi sa idan mutum ya kasa ya fuskanci alkibila saboda yana cikin plane ko a cikin ship, to malai ce an ɗauke masa wannan wahala, kawai ya sallah duk inda ya fuskanci, ya fuskanci. Ko kana cikin lori, ka fito daga Accra kana zuwa, sallar magariba ya kama ka, kana kallo cewa a'a kafin ka kai kasuwa misali, ko kafin ka kai inda zaka kai sallar magrib ya fita, an shiga lokacin isha, shikenan sai kai sallah haka, kai sallah a mota, kai sallah a mota. Ko da ma motar na face ba Kaba ba, lokacin da ka gan ka kasa ka face Kaba kenan, ka gan daga nan sai kai kabbara kawai, kana zo ne kana sallah ka, kana sallah ishara, ba sai ka sa kana sallah da idonka. Allah kara mana imani. To shi yasa wannan yana daga ciki. Shi yasa idan mutum ya kasa ya fuskanci Ka'aba saboda rashin lafiya, ko kuwa saboda me, ko kuwa yana cikin ship ko yana cikin plane, to a lokacin na an ɗauke masa fuskantar ainihin wato Ka'aba. Allah kara mana imani. Sannan malam ya ce na ƙarshe daga cikin mutane da aka ɗauke musu, wato ba shi ne na ƙarshe ba, amma saboda muna takaita karatu ne. Malam cewa amman kana yusalli nafilatan aw witra, malam ce ko kuwa mutumin da ke sallan nafila, mutumin da ke sallan nafila ko yana sallan shafa'i da wutiri, sannan wa huwa yasiru rakiba dabba, wato mai shin ne yana ya hau akan dabba, ya hau akan dabba. Malai ce au gairiha, ko ya hau mota ko moto. Malai ce idan zai iya fuskantar kibla yayi kabbaran harama, to wannan daidai ne. Idan ba zai yi fuskanta ba, ba laifi a ciki. Allah ka rabu da ibadi. To shi yasa wa'annan su ne mutanen da yake an ɗauke musu ainihin fuskantar Ka'aba. Shi yasa wannan shi ne bayanin mu na yau. In Allah ya yarda karatu silsila ne, za mu dinga dokan mas'ala bayan mas'ala kuma muna magana a kansu, saboda mu fahimci sallan mu, mu yi sallah irin sallah na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta da asalin wannan karatu, mun ce muku sahabi ne yayi sallah, ya zo ya gaida annabi, annabi ya ce masa ya koma yi sallah saboda bai yi sallah ba. Kenan dole ana iya samun mutane a wannan zamani su ma suna sallah, wallahi ba su yi sallah ba. Ba ka gane ba kai sallah ba sai dai in ka hadu da Allah. Ashe kenan dole ne mutum ya koyi sallah. Kaga wannan sahabi da annabi ya ce masa ya koma, ƙarshe ce ba annabi me ya ce? Annabi ya koya min. Ashe sallah ana koyo, ba kana ga yadda ake kawai shi kuma ka fara bala, ana koyo, ka koyo ka gane. Shi yasa ka gani anyan koyon kenan muna koyi. Shi yasa muna fatan jama'a su dinga bibiyan mu da kunni na basira, a dinga dokan ababen da muke fadiwa saboda mu sa shi a aikace. Ubangijin Allah ba mu fahimta, Allah kara mana imani. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi a cikin magana mu kuma Allah gafarta mana. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana karya ka ba mu ikon guje ma karya. Allah ka yi ma rayuwar mu albarka, Allah ka yi ma rayuwar mu albarka. Allah ka kara mana imani da kuma shiriya, ka rufa mana asiri gaba ɗaya, ka biya bukatocin mu. Allah ka haskaka rayuwar mu, sana'o'in da muke Allah sa albarka, shigan mu da fitan mu Allah sa albarka, Allah ka rufa mana asiri. Wayanda suka nemi tanya addu'a wurin mu Allah ka san su, ka san bukatocin su, Allah ka biya. Yan wayen mu da ke kasan Turai Allah taimaka musu. Wayanda suke da takardu zama Allah sa albarka, wayanda ba su da takardu kuma Allah ka sa a ba su, Allah ka sa a ba su, Allah ka sa a ba su. Allah ka yi ma rayuwar mu albarka, ka sa mun dace, ka rufa mana asiri. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am, chama.